Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. A hankali take takowa daga cikin gidan zuwa ƙofar gida sanye da doguwar riga maroon mai sulɓi. Duk da ba kwalliya ta ba, amma ta yi mata kyau sosai. Hakanan jikinta na fidda wani ƙamshi mai aji da tsayawa a rai. Abdulrashid ke kiranta, wanda ta san da zuwan sa dama. Tun jiya ya zo har ta zuba mishi abincin sallah da suke yi, wanda a tsarin gida kwana 3 ake ana abincin sallah. Ran sallah, washe garin sallah da kuma wata washe garin. Ya shaida mata gobe zai yi tafiya, an kira shi wani aiki mai muhimmanci, amma kafin ya wuce zai biyo su yi sallama. A tsaye ta same shi ya bata bayan, goye da jakar tafiyarsa. Ya waiwayo fuskarsa faɗaɗe da fara'a yana amsa sallamarta. Wai har ka gama shirin? Agogonsa ya duba, wallahi ni suke ma jira abokan tafiyar. Ba zan iya tafiya ba ne sai na zo na ganki. Murmushi dai sosai take jin daɗin yadda yake bata kulawa. To ai gani, ta amsa masa tana murmushi. Kafin ya bata amsa wayar ta sake tsuwa. Ya ciro ta daga aljihunsa ya ɗaga. Oke, gani gani nan ai nace. Mai da wayar yana cewa, Fatima, tafiya zan yi sai na dawo. Bana jin zan wuce sati ɗaya kacal. To Allah ya tsare hanyar. Na manta, bar na shigo na ɗauko maka saƙo minti ɗaya. Tuni so mu tattakawa. Jira na ake fa Fatima, afwan. Amma da mun ɗauki hanya zan kira ki insha Allahu. Daga nan har zuwa 12 na dare ki jira ni. Kai ta gyaɗa. To shikenan, Allah ya tsare hanya ya dawo da ku lafiya. Amin, na gode, ya faɗa yana takawa da sassarfa. Ita kuma ta juya zuwa cikin gida. Tana koma cikin gida shirin kwanciya ta saboda a gaje take hudun. Duk da tana son zuwa su sha hira da Hafsat wadda ta zo tun ɗazu, za ta kuma kwana har 3 saboda mai gidanta na tafiya, wata tafiya ta kama shi. Da ƙyar kuwa ya haida ya batta sai da ya ji daga bakin mijin nata. Sun yi baƙi yau ɗin sosai, bata zauna ba, hakan yasa ta gaji da yawa. Sai da ta kwanta sannan ta kira Hafsat ta ce kar ta jira wuta, ta yi kwanciyar ta, gobe da sassafe za ta shigo ta tashe ta. Ba komai wurin Hajja, Allah ya kai mu. Aha, ta ce tana katse kiran. Tana sanar da maganar da suka yi da Abdullahi ɗin kan ta jira shi zai kirawo ta. Ta san kuma tsabbaci zai iya ɗaukar ta, don haka sai kawai ta ja laptop ɗinta. ‘Yar ƙarama da Abban Gwammaja ya siya mata ta kunna. Ta zaɓi ɗaya daga cikin fina-finan ciki ta kunna ta soma kallon. Tun tana cijewa tana kallo har idanunta suka yi nauyi, bata san sanda bacci ya ɗauke ta ba. Sai ta farka da sauri ta jawo waya tana duba, a zatanta za ta samu miss call ɗin Abdulsar ɗin. Babu miss call, babu kuma saƙo. Ta kalli agogo 12 na dare har da rabi. Kenan ya saba lokacin da ya ce zai yi kiran nata. Haka nan sai ta ji idanunta ya bushe, baccin nasa yayi nasa guri. Sai ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta ɗaura alwala ta dawo ta tada sallah. Ta kusa ga ƙarfe 2 saura na dare tana zaune ta saman abin sallah. Har bacci sake ɗibanta ta ji ƙarar wayar tata. Sai ta miƙa hannu ta ɗauko wayar, idanunta ya sauka kan agogon ƙarfe 2:30 na dare. Ga mamakin ta, Lawal ne abokin Abdulsar yake kira. Sosai hakan ya bata mamaki, wata mummunar faɗuwar gaba ta ziyarce ta har bata san sanda ta ɗaga wayar ba. Muryar Lawal ɗin ce ta bayyana cikin tsantsar tashin hankali yake faɗin. Zara, Abdul, Abdul ya mutu, Abdul ya rasu. Ƙarfe 12 na dare ya yi hatsari a hanyar ta tafiya. Allah ya masa cikawa a take. Duk wuta ta ɗauke mata sai ta daina jin abin da Lawal ɗin yake faɗa, sai wata ƙara da ke ratsa kunnenta kamar an buga ƙarfe da ƙarfi. Ita dai bata san mintin da ta shafe a haka ba, bata san kuma sanda Lawal ya katse nashi kiran ba. Bata san sanda aka kai ta kan ɗakin Hajja ba, kan gadon ɗakin Hajja ba. Sai ganin da ta faɗa saman Hajjan tana wani irin numfashi. A matuƙar firgici Hajjan ta miƙe ta zauna, don dama bata jima da gaba sallar dare ba. Ta koma ta kwanta. Zahra'u, Zahra'u menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi kuka, ki yi kuka Zahra'u, bar shi ya fito. Ta faɗa tana danne mata ƙirji gan yadda yake sama yake ƙasa numfashinta kuma na wahalar shaƙa ne. Cikin ikon Allah ta fusgo numfashin da ƙarfi sai kuma ta saki wani ƙarfin kuka. Ta faɗa jikin Hajjan gaba ɗaya ta ƙanƙame ta. Inna lillahi Hajja ke ta maimaitawa cikin ikon Allah, ita ma Zahran sai ta kama. Tsayin wasu mintuna masu tsawo sannan ta iya magana cikin shashshekar kuka. Hajja, Abdulaisar ya mutu, ya yi hatsari bayan ya bar wajena. Ya rasu Hajja, ta ƙara shi magana cikin gwasheƙan kuka. Sosai hankalin Hajjan ya tashi, ta sake ƙara ƙarfin salatin da tana kuma maimaitawa. Wannan dare ya zame wa Zahra'u dare mai tsawo, duhu da kuma kunci. Haka suka zauna ita kuka, Hajja kuka, Hajja lallashi. Kafin gari ya kai ga wayewa, tuni idanunta suka suntuma suka kumbure, ƙwayar idanunta duka suka shige ciki. Suna idar da sallah asuba Hajjan ta ɗaga waya ta kira Abba Yusuf.
Saboda Abu babba baya gari, cikin lokaci ƙanƙani ya iso. Bayan sun gaisa ta shaida masa zancen rasuwar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ma ya dinga maimaitawa. Yanzu abin da za a yi, ina ga idan gari ya sake sha, ka bawa Mustapha ko Shamsu mukulli su kai ta gidan siyara, don hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Ba za ta zauna ba. In ya so idan ya dawo daga kaitan zuwa can lokacin mu muka kimtsa ma miƙa, sai ya miƙa mu ko idan muka je sai mu dawo mu ɗauko ta mu dawo tare. Ku kuma ko zuwa yamma haka zuwa dare kwa leƙa ku yi wa iyayensa ta'aziyya. To shikenan, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Da ƙyar Hajja ta sanya ta yi wanka, ta shirya cikin doguwar riga da hijabi. Duk wanda ya ganta sai ya tausaya mata saboda yadda gaba ɗaya fuskarta ta sauya saboda kuka. Ga wani irin ciwon kai da ya saukar mata lokaci ɗaya, har da ɗan zazzaɓi zazzaɓi take ji. Kafin su tafi sai ga Hafsat ta fito ita ma a shirye. Hajja za ta yi ƙorafin ta koma ta ce da ita ba za a ba ta tafi ita kaɗai ba. Ba za a bar ta tafi daga ita sai su Umaima yara ba. Na kira shi na gaya masa mutuwa, na ce zan raka ta, ya ce babu damuwa. Kalas shikenan Hajja ta faɗa sannan Hafsat ɗin ta shige motar. Shamsu ya tayar da mota suka fice. Ko a cikin motar ma dai kukan take yi ya ki tsaya mata. Ta ɗaura kanta saman kafaɗar Hafsat tana shishsheƙa. Ki yi haƙuri Zahra, ki masa addu'a, a yanzu ita yafi buƙata. Shikenan Hafsat, shi ma ya tafi ya bar ni. Hafsat, ni ce mutum ta ƙarshe da ya zo wajenta. Ni ce mutum ta ƙarshe da ya kira da wayarsa. Ashe da ya zo ban kwana ya zo ya min kenan. Ashe ya tafi kenan. So sai ta karyawa da Hafsat zuciya, haka ta ci gaba da lallashin ta har suka isa ƙofar gidan su Abdulaisar ɗin da taimakon kwatance da Lawal ya dinga yi musu. Babu kuwa ƙofar gidan sai ɗaiɗaikun mutane, da alama an tafi kai shi makwancinsa na gaskiya. Hafsat ɗin ita ta riƙe Zaharan har zuwa cikin gidan. Cikin gidan yake da mutane, wasu kuka wasu tagumi. Hafsat ce mai ƙarfin halin gaida su. Sannan ta tambayi inda Hajjiyan Abdulaisar ɗin take, aka nuna musu falon. Wani falo ne da ke cike da jama'a suka nufi can. Kana kallon ta za ka gane mamansa ce saboda suna kama. Tana zaune saman kujera sanye da ash ɗin hijabi da carbi a hannunta tana ja. Gaban da suka samu suka zauna. Suka isa, Zaharin ta zube a gabanta, Hafsat ta zauna gefenta. Hafsat ce ta fare mata ta'aziyya, sannan Zaharan cikin shishsheƙan murya. Daga bisani Hafsat ta ce, "Zahara ce Hajiya." Hafsat ta zaci za ta ga wani alamu na nuna kulawa ko sananniyar sanin sunan. Ko sanayyar sanin sunan. Babu wani alamu na ta gane abin da Hafsat ke faɗa. Ta dai ce da su kawai, "Allah sarki, mun gode, Allah ya ba da lada." Saman shiru ne ya ci gaba da wanzuwa a falon. Zahra na cikin hijabi tana kuka. Gani yadda falon ki sake cika ya sa Hafsat ta sama musu wajen zama daga waje. Abin da ta lura da shi har suka tashi, Hajiyar ma bata lura da tashin nasu ba. Za ta so tambayar Zaharan cewa anya sunanta kuwa ta sun santa kuwa? To amma yanayin da a yanzu take ciki ba lokaci ba ne na yi mata wannan tambayar ba. Awa kusan guda kenan da zaman sa a wajen, Zahra ta dubi Hafsat. "Hafsat, ƙishirwa nake ji, ba zan kuma iya shan komai cikin gidan nan ba." "To mu je waje mana mu samu wani shop ko lemo ki sha." Kai ta kaɗa. "Ruwan ma ya wadatar," ta faɗa tana miƙewa da ƙyar. "Wash kaina," ta faɗa sannan ta miƙe ɗin. "Lafiya?" Hafsat ta tambaye ta, sai ta ɗan yamutsa fuska. "Kaina ke ciwo." "Dole a yi wannan kukan da kika ai ba kaɗan ba ne ba." Da haka suka taka zuwa wajen gidan. A yanzu layin a ɗinke yake da jama'a, da alama har sun dawo kenan. Haka yasa sabuwar ƙwallas suka ziraro wa Zahara. Yanzu haka Abdul na can kwance ƙasan ƙasa. Babu kowa sai shi kaɗai, babu kowa sai halayyarsa da ayyukansa. Zahra, duka shagunan layin nan a rufe suke, ta ji Hafsat na faɗa. Kai ta gyaɗa tana share hawayen fuskarta. "Eh, na gani, amma layin nan kamar layin gidan su Rabia Aisha ko? Da kika taɓa rako ni ko?" "Eh tabbas, ai ga gidan nasu can ma a ƙarshen layi. Yauwa, mu ƙarasa na sha ruwan a can kawai." "Ok," Hafsat ta faɗa. Kai tsaye suka miƙe zuwa gaba, wanda gidan ke jerin gidajen da ke jikin gidan su Abdulyassar ɗin. Tsakanin su gidan su Abdulyassar ɗin gida biyar ne kacal. Da sallama suka shiga gidan, wata mace da ke duƙe bakin famfo tana wanki ta ɗaga kai ta amsa musu sallama. "Ku ƙara mana," ta faɗa tana ɗagowa daga duƙen da ta yi. Gaida ta suka yi sannan suka shaida mata su ɗin ƙawayen Rabi'a ne. Ayya, kuma gashi bata ta daɗe bata daɗe da fita ba wallahi. Murmushin ƙarfin hali Zaran ta, "Babu komai, dama ruwa muka shigo mu sha." Ta ƙara shi magana ta duka tana duka kamar za ta yi ruku'u saboda yadda kanta ke ci gaba da sara mata. "To babu damuwa, bari a kawo muku." Sai ta gaba daga can ƙarshen tsakar gidan ta buɗe wani firij ɗan ƙarami da ke ƙasar rumfa tana cewa, "Hala daga gidan rasuwar gidan su Abdul kuke?" Hafsat ce ta amsa mata, "Eh wallahi." Cikin nuna jimami da alhini ta sake cewa sannan take ciro ruwan.
Ai mun tashi da tashin hankali yau, mutuwar matashin yaro, babban abin tausayin ma yau satin sa 2 cif da kai kuɗin aure. Kalma mafi girma da muni da ta raki zuciya da kunnuwan Zahara, kalmar da ta ji kamar a wani mugun mafarki aka furta ta. Kafin ta dawo hayyacinta, sautin murya Hafsa cike da zallar mamaki ta furta. Sati 2 da kai kuɗin aurensa. Amsa musu tai sanda take rufe firij ɗin tana dawowa zuwa gare su. Wallahi Allah bar kawai, ɗazun yarinyar da ya kai wa kuɗin ta zo, abin gwanin ban tausayi, ba ki ga kukan da take yi ba, tana faɗuwa ana ɗaga ta. Dukkan mu sai ta sanya mu ƙwalla, sai ta sake saka hajjiyarsa kuka sosai. Ƙarshe kasa zama ta sai gida aka maida ta. Kin ga key holder ɗin kai kuɗin ma a window na ma. Ni ko amfani da ita ma ban kai gayi ba. Ƙarshen maganar ya zo daidai da zamewar Zahra daga durƙusan da ta yi zuwa saman zuwa zama da batsa ƙasa. La hawla wala quwwata illa billah. Kawai Zahran ke faɗa cikin zuciyarta, bakinta zuwa maƙogwaronta ya sake bushewa. Raƙa kamar ba ta taɓa kurɓar makwarwa ɗaya ta ruwa ba tunda Allah ya halicce ta. Tana jin sanda matar ke miƙo ruwan, amma sai ta kasa amsa, maimakon karɓa ma sai ta miƙe tsaye kawai ta nufi ƙofa. Bata ga abin sauran amfanin zamanta ba kuma. Tana jiyo Hafsat na mata godiya gami da sallama. Tunan ta miƙe hanya ba tare da ta wayo ba. Ita kanta Hafsat ɗin sai cin mata ta kawai a hanya. Zahara, da kin tsaya. Ya Shamsu ya dawo sai ya maida mu. Kai ta girgiza, idanunta na sauka kan gungun abokan Abdulsar da ke zaune ƙasan wata rumfa. Can ta hango Awwal a tsakiyar su, wani abu ya ciki zuciyarta. Tsanar Awwal ɗin ya kama ta. Tabbas babu shakka ya san komai. Ya san duk abin da ke wakana tunda aminin sa ne. Da shi aka haɗa baki, da shi aka rufe ta. Mu je kawai Hafsat, ma haɗa a hanya. A yanayin da ta ga ta shiga, ta san cewa ko da bayani ta mata babu lalle ta fahimta, don haka ta ci gaba da binta. A baya suna tafi, zafin rana na dukan su. Ba su nisa ba suka soma jin hirar wasu mata biyu a bayan su. Kai mutuwa, mutuwa, mutuwa masu gari, babu ruwanta da babba ko yaro, tsoho ko tsohuwa, kawai ɗauka take yi. Ke dai Allah ya sa mu dace. Mutuwa ma irin wannan ta Abdul ai ta fi ratsa jiki da ɗaga hankali. Mutuwar saurayi sati 2 ka tallaka kuɗin aure, ashe ba za a yi auren ba. Babu ma abu mafi tausayi irin yarinyar da ya kai wa kuɗin, kamar za ta shiɗe, wallahi abin tausayi. Ai da tausayi, Allah ya sa mu cika da imani. Cak Zara da Hafsan duka suka tsaya. A sace Zara ta waiwaya ta dube su, dukkan su babu wanda ta san fuskar su a cikin su. Suna tsaye suka zo suka gifta su, da alama ma ba su ankara da tsayuwar su ba. Suka yi gaba suna ci gaba da hirar su. A zafa Zara ta soma taka tana koma zuwa layin da suka baro. Hafsat ta cafki hannunta. Ina zaki? Zan yi magana da Awwal. Daga haka ta zame hannunta ta koma. Suna nan inda ta bar su har da ƙarin wasu abokan nashi waɗanda yakan je da su lokaci zuwa lokaci. Dukkansu ta san fuskar su, sun san fuskar ta. Awwal ɗin ne ya so maganinta, sai ya miƙe kafin ya tarbo ta har ta isa wajen. Cikin tsananin nuna jimami ya ce, "Sannu Zahara, ashe kin iso, ya muka ji da wannan abu da ya same mu?" Duka sauran abokan sai suka soma yunƙurin yi mata gaisuwa. Aƙalla sun kusa su biyar, hankalinta ta maida kan Awwal. Zuwa ne na maka godiya kan zalunci da munafunta ta da kuka yi. Na gode sosai, Ubangiji ya saka da alkhairi. Cikin yanayi na ruɗewa ya soma magana. Munafuntar ki kamar yaya? Tana ji a ranta bakin cikin da take ji ba za ta iya rufe shi ba. Da kun gaya min kai da Abdulnasar ban dace da shi ba, da kun gaya min ya kai kuɗin aure, da na fahimce ku na kuma rabu da shi da sauƙi, ba wai irin wannan hanyar ba. Sai Awal ɗin ya ɗora hannu saman kaya yana cewa, kai inna lillahi, Allah ya tsine wa munafiki. Wai mutum ma na ƙarƙashin ƙasa ko awanni 2 bai cika ba, amma ba za su bar gawar shi ta huta ba. To duk wanda ma ya gaya miki ƙarya yake, kawai ya haɗa husuma ne wanda ba sa so a zauna lafiya. Masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Ko ba haka ba ne Mansur? Ya faɗa yana mai da dubansa ga ɗaya daga cikin abokansa wanda Awal ɗin sai shi, wanda daga Awal ɗin sai shi a waɗanda Abdulrasaq ɗin ya fi zuwa da su. Haka yake, haka ne Awal. Baya ga key holder ɗin da na gani, ta faɗa a zafafe. Au, wani fa friends ne suka haɗa suna tsokanarsa saboda yadda suka ga ya tsani yarinya, just for fun aka yi shi. Shine mutane suka sauya zancen. Dakata, ta faɗa da sauri tana ɗaga masa hannu, gani yana son ya raina mata hankali. Dukkan abin da bawa ya shuka shi zai girba. Ka je, na barku da Allah. Ta haka ta juya ta soma barin wajen, tana jin abokan nasa na kwala mata kira. Hankali a tashe, sai dai babu wanda ta waiwaya ta kalla ba dai ta koma. Sai da ta tsaida musu mai Napep ta haye, Hafsat ta bi bayanta. Wani yawo mai tauri take haɗewa cikin mota, gaba ɗaya ji take kamar zuciyarta ta bushe ta ƙeƙashe. Al'amarin maza ya fice mata fit aka. Me yasa ne ba su da alƙibla? Me yasa kowanne da kalar zaluncin sa ga ya mace? Saboda muna da rauni? Saboda ba za mu iya aurar da kanmu ba sai dai a aurar da mu?
Me yasa mazan zamanin nan suka zama fitina ga rayuwar 'ya'ya mata? Me yasa duk wani bala'i, shiga ha'ula'i da tashin hankali mace ta fi akasari akan ɗa namiji ne? Baki auren ba baki huta ba, kin yi auren baki huta ba, sai yaushe ɗiya mace za ta huta da ranta? Ba iya kanta ba, akan mata 'yan uwanta da yawa daga da ta ga irin hakan. Me yasa suka maida shi kamar anko ko gasa? Sun maida shi abin kwalliya, yaudara. Shin ba sa tunani ne? Ba sa tunanin cewa su ma wata rana iyayen wasu ne? Ba sa tsoro da fargaba kada abin da suka yi a fanshi akan iyoyinsu wanda ba su ji ba ba su gani ba? Inda ta gode wa Allah, babu wanda ta shaida wa mutuncinta, babu wanda ta saida wa mutuncinta, babu wanda ya nasarar tarwatsa mutuncinta. Yau inda a ce ta aikata hakan, ta tabbatar nadama da dana sanin da take ciki ta zarta ta zarta ta yanzu. Sai yanzu Allah ya bata, sai Allah ya sa bata watsar da tarbiyyarta ba, bata bari kuɗi da zaƙin soyayya ya ja ta ba, ta aikata babban kuskure mai tarwatsa rayuwa ba, kuskuren da bashi gyaruwa har abada. Yanzu kam ta kai ƙarshe, ta kai makura, enough is enough. Ta ɗauki iya abin da za ta iya ɗauka, ya isa haka, ya isa. Ire-iren waɗannan tunane-tunane su ta dinga har suka ƙaraso gida, wanda ko tsayawa bai yi ba mai Napep ɗin, wanda ko tsayawa a biya mai Napep ɗin kuɗinsa ba ta yi ba. Bata sanya suka ƙarke da Hafsat ɗin ba ma. A falo ta tadda Hajja tana karyawa, bata bi ta kanta ba ta wuce ɗakinta da wani irin sassarfa. Gaban madubi ta tsaya ta cire hijabi ta kuma cire doguwar rigar jikinta. Daga ita sai vest da underwear, kanta take karewa kallo lungu da saƙo. Sai a sannan kukan ya ƙwace mata. Da gudunsa kuwa kukan ya zo, kukan da zaka tabbatar da cewa yana fita ne daga tsakiyar zuciyarta, yana kuma tafe da wani irin kunci da bakin ciki. Me na rasa? Me ba ni da shi? Me illata? Ku gaya min, ta faɗa a fili hawa yana gudu, tana kuma tambayar kanta da kanta. Ji ce an rungume ta, Hajjan ta ce, Me haka Zara'u? Ki nutsu mana, ki ta maimaita Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Da murya kuka ta kama addu'a tana ta maimaita har ta soma samun nutsuwa. Don haka Hajjan ta zauna da ita gefen gado, tana shafa bayanta kaɗan kaɗan, tana taya ta nana ta addu'a. A hankali aka turo ƙofar ɗakin. Hafsat ce jiki a matuƙar sanyaye, idanunta kan Zaharan. Zuwa sannan kukan da take ya ragu, sai ajiyar zuciya kawai take. Zahara, Sawwama na son magana da ke, tana falo. Sawwama? Ta tambaya tana kallon Hafsat. Eh, Sawwama ta layin shago 9. Ta gane ta. Duk da babu alaƙa tsakanin su, sai dai gaisuwar mutunci saboda babu tazara sosai tsakanin unguwanninsu. Lafiya? Zahra ta tambayi Hafsat tana kallon yadda yanayin fuskar ta ya sauya fiye da ɗazu. Daga gaisuwar gidansu Abdulsar take. Shiru ta yana juya maganar. To me ya faru? Sai ta miƙe kawai kai tsaye ta fice zuwa falon. Kallo ɗaya ta yi wa Sawwama ta san cewa lallai ta sha kuka ita ma ba na wasa ba. Gaba ɗaya idanunta sun tasa har leɓunanta. Zahra ta ƙarasa a hankali ta zauna gefen Sawwamu. Ashe ke ma kin san Abdulyassar? Kai ta iya jinjinawa kawai ba tare da ta ce mata komai ba saboda wani ciwo da ke taso mata a ƙirji. Ashe ba ni kaɗai ba ce ba, ba ni kaɗai yayi wa haka ba. Maganar da ta ja hankalin Zaharan kenan da ta ɗaga kai ta dubi Sawwama. Kallon da take mata yake nuna tana da buƙatar ƙarin bayani. Abdul ya yi min alƙawarin aure, in fact ma yau sati ɗaya da tura magabatansa gidanmu. Amma abin mamaki sai nake jin yau sati 2 da kai kuɗinsa wajen wata, wai walida. Baya ga haka, ashe ke ma hannu ta ɗaga wa Sawwama murmushin da kai na fita daga fuskar Zahra. A take wasu kalamai da Abdul ɗin yake yawan gaya mata suka dinga yawo mata aka tar kamar a sannan yake furta mata su. Duk duniya akwai wata bayan ke, duk duniya akwai wata ɗiya mace da ta isa ta raba ni da ke. Me yake fargaba a kaina? Akwai wata mace da ta isa na bata lokaci akan ta na tafi zance wajen ta idan ba ke ba? Zahra, duk kyan mace, duk ajinta, duk gayinta, sai dai ta bi bayan ki. Duk abin da kika faɗa haka ne, haka ne Sawwama. Kuka Sawwaman ta fashe da shi wanda da alama zallar baƙin ciki da ɓacin rai yake cin zuciyarta. Abdul ya cuce ni, ya zalunce ni, Abdul. Da sauri Hajja ta fito ta ce, ki yi shiru, kar ki sake cewa komai, ki yi haƙuri ku masa addu'ar Allah ya yafe masa kurakuran da ya tafka. Miƙewa Zahra ta koma ɗaki don ba za ta iya ci gaba da tattauna wannan maganar ba. Hajja da Hafsat su ne suka sallami Sawwama. A ranar ko kusa ko alama bacci bai gitta ba, bare da samu nasarar ɗaukar ta ba. Duk juyin da za ta yi, Abdul ɗin take tunawa, kalamansa da salon yadda ya so saɓule ta daga rayuwarta da wata siga mai masifar ciwo. Shi ma so ya yi mata irin yadda Nasir da Nuruddin suka yi mata. So ya karya mata zuciya, ya yi gutsu-gutsu da ita, don ta tabbatar a yadda ta bawa soyayyar Abdulyassar amana, Da Allah ya bar shi da ransa hakan ya faru, babu tantama za ta iya rasa lafiyar zuciyarta. Sai ta goge hawayenta ta miƙe ta zauna tana gaya wa kanta wala Allah Allah ne ya so ta da rahama. Allah ya ɗauke shi. Ubangiji bai yi cewa za ta ga wannan baƙin ciki ba da ɓacin da tashin hankali ba, amma lalle ta yanke tsammani. Hakanan ta ɗebi haso daga dukkan lamarin maza. Abin ba ƙarami ba ne ba, sha'aninsu ya wuce tunaninta. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.